Ya ɗauki littafi, an sa masa jan fenti a bakin littafin ranar Lahadi, sai ce a'a, ba musulmi ba ne, za shi coci ne. To mai matsala? In mun fahimci junanmu, kai bakon musulmi ya ce a ja siyo kindirmo da fura da nono da ludayi. Musulmi ba sa kyaman fura, musamman in Sakkwatawa ne ko Kanawa da sauransu.
Allah ji gaba gabata.
Idan ya gano fura ya kawo, me laifi? To idan ya yi bakon Inyamuri kuma ya ce a samo teba da miyan manja, da yake mazaunan wato suna da makwauta da masu zama kusa da ruwa, in ya ce a faffasa dodon koɗi a sa, in ya ciwa zai tsaya yana mamaki, da shi suka saba. Idan ɗan arewa ya fitar da zakar kono da gero da dawa da dauro, ya yi daidai. Idan Inyamuri musulmi ya fitar da zakar kono da garin rogo, ya yi daidai. Mu fahimci junanmu sai mu zauna lafiya. Haka dai ko ba haka ba? Idan ya zo ya ce yana jin ƙishirwa, mu muna shan ruwan gare, shi ma yana shan ruwan gare, sai mu kawo masa ruwan gare. In ya ce shi yana haɗawa da giya, ta ce to ni kaga inda Allah ya tsaye da ni a wajen ruwan gare, shi zan iya baka. Giyar Allah ya hana ni in sha, ya hana ni in ba wani, ya hana ni in yi aiki a ma'aikatarta. Tana da matsala mu a addininmu, don Ubangiji ya tsinewa mutum kaza sanadin giya. To kaga ya san bambanci na da shi, na san bambancinsa da ni. Wannan zai hana mu taro mu gina asibitoci duk mu je don neman lafiya? Zai hana mu mu gyara hanyoyi, musulmi ya bi Kirista ya bi, wanda ba musulmin ba ba Kiristan ba ya bi da kuɗin ƙasa? Zai hana mu yi wannan? Zai hana mu mu yi gadoji da kadarko don ƙetara koguna da ainihin wuriyoyi da kwalbatin lambatu da kuɗin ƙasarmu? In an yi cikin waye ba zai bi ba? Zai hana a gina makaranta ta rainon yara, ibtida'iyya, firamare, thanawiya, sakandare, mu buga har zuwa jami'a, mu karantar da jama'anmu karatu mai rai tare da sana'a. Idan duk ɗan Najeriya ya yi ilimi, ya yi sana'a, mu musulmin duk abin da ya zo saya wajenmu ya ga da ɗaya ba mu cuce shi ba.
Allahu Akbar.
Ya ce yaya abinku ya yi arha kuma yau shekarar mu kaza da kai baka cutata, mu ce masa Alƙur'ani ne, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, Allah ya nuna mu yi gaskiya.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ayyuhal ladina amanu. Allah ce ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya. Na'am, ya Ubangijinmu Allah, muna kyautata wa kanmu zato. Allah ka tabbatar da mu cikin muminai masu imani a zuci da baki da aiki, mun shaida, mun yarda za mu yi aiki da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kira masu imani. To jama'a, duk ilimin da za mu yi, mu tabbatar tauhidi ya fara zuwa. Ko mara imani mara tauhidi zai iya gaskiya? Wanda bai yarda za a tashi kiyama ba zai ji tsoron hisabi? Da haka kiran Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka bada gaskiya, ittaqullaha, ku tsare dokokin Allah, mu riƙe tauhidi da kyau. Allah ya nuna duk aikin da za mu yi sai da tauhidi zai karɓa. Mu nesanci shirka, haɗa wani da Allah ta kowane irin nau'i, hatta ƙaramar tariya mu nesance ta. Mun yi haka mun bi dokar Allah. Mu tsare salloli biyar cikin dare da yini. Mu sani da abin da muka samu mai yawa da kaɗan Allah ne yake ba mu, to mu tabbatar muna zakar dukiyoyinmu. Idan muka yi noma kayan amfanin gona, Allah ya shayar da mu da ruwan sama wanda ba mu yi mana sai Allah. Ko Allah ya jiƙa ƙasa ya ajiye wani gurin fadama ce, ruwa ya riƙa yin tsatse yana fitowa, muka sara muka shuka. Allah ya digirar da ya banya ta kai lokacin da ya yi ta ta zama abinci, muka girba, sai mun raba gida 10. In ya kai nisabi, wato na ausiki 5, wato mu fitar da zakka ta 1 bisa 10. Da meye? Mu musulmi ne, muna bin dokokin Ubangiji. Akwai zakka ta dabbobin ni'ima, raƙuma, shanu, tumaki, awaki. Raƙuma mu arzikinmu ya kai mun mallaki 5. Daga ran da muka mallaki 5 mu rubuta ranar. To in shekara ta yi mu ba da zakka akuya ɗaya. Idan muka mallaki saniya 30, daga ran da ta cika 30 mu lasafta shekara idan ta yi, sai mu ba da ɗan maraƙi zakka. Idan muka mallaki awaki ko tumaki guda 40, daga ran da suka cika 40 mu lasafta rana ita yau ta wannan ranar baɗi, mu fidda zakar akuya ɗaya.
Allah biya da aljanna.
Allah shi ya ba mu, Allah shi ya mana sauƙi. Duk abin da za mu yi, wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj.
Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Millata abikum Ibrahim. Huwa sammakum almuslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'ala an-nas. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Allah wanda ya zaɓe mu, ya ba mu imani, ya ba mu musulunci, ya ba mu tabbaci, ya ba mu dahir, ya nuna mana san da yake mana da tausayinmu da yake ji. Ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Kuma Ubangiji Allah wa ma ja'ala alaikum bai ɗora wata doka ya sa alaikum a kanku ba ya ku masu imani mazanmu da matanmu. Allah waj'alna minal mu'minin waj'al ahlana minal mu'minat. Wannan aqida ta musulunci, bautawa Allah shi kadai ba tare da mun haɗa Allah da kowa ko da komai wajen bauta ba. Millata abikum Ibrahim, ita ce aƙidar babanku Annabi Ibrahim, abul muwahhidina, uban masu tauhidi. Wasan makumul muslimin, shine ya raɗa muku suna cewa ku musulmi ne.
Qablu, tun gabanin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sanar da Annabi Ibrahim wannan al'umma ta ƙarshe sunanta a keɓe al'ummar musulmi. Duk wanda suka rayu a duniya tun daga Annabi Adamu har zuwa Annabi Ibrahim ɗin, su ma musulmi, amma a ce musulmi kai tsaye sai kowa ya tuna al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To ya rada wannan suna? Allah ya ce huwa sammakumul muslimina. Annabi Ibrahim shi ya sa muku suna musulmi, ya ambace ku musulmi. Min qablu, tun gabanin aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikamakin annaba, shugaban manzanni, wanda ya zo daga ƙarshe, daga gare shi babu sauran saƙo, dan ya zo da Alƙur'ani, saƙon Allah zuwa ga bayi a kammale, ba abin da ya rabu.
Allah ya kara ma lafiya.
Wa fi haza, haka a cikin wannan Alƙur'anin ma sunan al'ummar Annabi Muhammad al'ummar musulmi a cikin Alƙur'ani.
Allah ji kan magabata.
Liyakuna rasulu shahidan alaikum. Allah ya sa wannan jagora cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dan ya kasance shahidan alaikum, shine mai bayar da shaida a kanku ya al'ummar musulmi. Duk wanda ya bi shari'ar Allah da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ita tun daga ran da Allah ya aiko shi har zuwa ranar tashar kiyama, mazanmu da mata, mutane da aljanu, farar fata da baƙar fata, Larabawa da Ajamawa, na Hausawa, na Fulani, na Yahudawa, na Turawa, na Indiyawa, na barbarar Yanyawa, ga baki ɗaya, wanda ya zo daga wannan rana har ranar tashar kiyama, to al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne. Mai rabo ya bi shi, mara rabo ya cuci kansa da kansa.
Allah ya tsare malam.
Allah ka rabautar da mu da alherin duniya da lahira. Allah ka tsare mu daga batan kai ta kowace nahiya.
Amin malam. Allah ya biya da aljanna.
To ku kanku al'ummar musulmi, gashi mu ne al'ummar ƙarshe, amma da ranar hisabi, ranar lahira, idan an zo da wata takaddama tsakanin Annabi Adamu alaihi salam da 'ya'yansa, ya zo ya ce na isar da saƙo, na musu tarbiyyar tauhidi, waye shaidanka? Sai ce al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ‘ya'yana da za su zo daga ƙarshe.
Allahu Akbar.
A ina muka samu? A Alƙur'ani.
Ƙwarai.
Saboda haka mu ne masu ba da shaida ta Annabi Ibrahim alaihi salam ya isar da saƙo, ga irin kai ruwa ranar da aka yi tsakaninsa hatta da mahaifinsa da mutanensu. A ina muka gani? A littafin Allah, zance Allah, Alƙur'ani mai girma, alladhi la yatihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Wa takunu shuhada'u 'ala an-nasi. Ya ku al'ummar musulmi, kuma ko ku zama ko za ku yi shaida ga dukkan mutane tun na farko har na ƙarshe.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Saboda haka in Allah ya girmama bawa, to lallai mu san ko Allah ya girmama mu. Rahimallahu imra'a alima qadara nafsi. Allah jika musulmin da ya san matsayin kansa. To duk musulmi da al'ummar na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaba ɗaya mu in ji Ubangiji Allah, mu san girman tauhidin nan da darajar da Allah ya ba mu, mu ne masu ba da shaida ga dukkan mutane.
Allah ji kan magabata.
To fa aqimus salata. Saboda haka ku tsayar da sallah. Wani mai waƙa hulul ya ce goshin da babu sallah goshin jaki. Na taɓa jin haka.
Haka ne.
To ko ya faɗa ko kar ya faɗa, al'ahadun ladhi bainana wa bainahum as-sala, man aqamaha faqad aqama ad-dina.
Wa man tarakaha faqad hadama dina. Wanda dai ya tsayar da sallah ya tsayar da addini na addinin Allah. Wanda ya bar sallah, kar ka wahal da kanka, ya rushe addini nasa da na wanda ya fita tasa. Allah karama mana akan sharrin yan corona. In kana neman wanda yake ba gida da aka ɗauke shi aka kaɗa shi a kwazazzaban da ba zai fita a ciki ba sai in ya tuba, don ka samu ɗan corona a yi addu'a a tashi. Da Allah waye ya ce faƙi mun salata? Allah ne ubangijin kowa da komai. Shi wannan corona me ya ce? Sallah. Gida gida, gidan gwamnoni, ya mutum yana ce ka a yi sallah, ka a ɗau ciwo, kar a mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƴan takatubu masu sassara baki. A saurara, a saurara, ya iya nahawu, ya iya sarhu, ya iya balaga. A ce to aka raba kalla iwazi, ya ce kar a yi sallah. Sha'ani ya ɓaci mar. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda bai yarda da sallah ba kafiri. Wallahi wanda ya ɗauki leburancin hana sallah kafiri. Ni ko kwanto ɗaya ba na yi a zuciyata, wannan magana haka take. Allah ka keɓo bayi.
Allah ya kara ma lafiya.
Wato zakata. Jama'a, kada ruwa ya ci mutum fa a wankin kalwa. Allah ya ce wa atu zakata. Wallahi da duk mutum ya zo yana ce maka ai mun fahimci aqida, ba goro ba laya ba kaza ba kaza, kuma baya magama sallah, kai wannan kai nasara. Sauran abu uku a gabanka. Shika shikan musulunci nawa ne? To sai ce ya riƙi tauhidi, ya riƙi sallah, a biyar saura nawa? To sai Allah ya ce wa atu zakata, ku ba da zakka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana mugun gani a ƙarshen zamani. Wallahi wani in ya babbake a masallaci sai ya baka sha'awa, ya faɗaɗa ƙafarsa, ya nuna cika da ƙoƙara. Ga kuɗi, ga kuɗi, ga dukiyar shanu, ga kuɗi, ga dukiya kadara iri kaza iri kaza, shanu, tumaki, awaki, raƙuma, amma ban da shi a zakka.
Magabata.
Fawailun lil mushrikin.
وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
Ta ɓaci musu suwa marasa fidda zakka, ko da sun ce su musulmi, amma fa ba da ka bane. Allah ya ce wa wailun, kuma kwazazzaban azaba a jahannama ya tabbata lil mushrikina, ga mushrikai masu hada Allah da wani. Wanda zai ce yawwa yan magiro masu gurnani a kurmi, ya su mushrikan ne su ma kwazazzaban ya tabbata kansu, amma wannan gurin ba su bane. Wanda zai ce a yan bori masu bauta aljanu, eh duk da su a zaman kwazazzaban, amma wannan ayar ba su bane. Yawwa, wanda zai ce masu bautar teku da ruwa da dutse, eh suna cikin wutar jahannama, amma wannan bagiran ba su Allah ya nuno ba. To sai Alqur'ani littafi ne mai bayani. Na ce to ya zaka ce ba yan bori ba? Na ce yan borin ma suna cikin halakakku. Ya zaka ce ba masu bautar son rai ake nufi ba? Na ce suna cikin wa'ancan din. To ya ka ware wa'annan? Na ce a'a, saurari ayar gaba. Ya ce allazina la yutuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. To wannan aya ba wanda ya sai gyara, kuma babu kurkure a ciki, billahi la ilaha illa
Gaskiya ce.
Allah ce mushrikan da ya ce kwazazzaban azaba Ya tabbata a kansu a wannan bagire, alladhina su ne waɗanda la yu'tuna zakata, a dukiyarsu ba sa ba da zakka. Ga hisabi, ga kirarin musulunci, ga sammakon masallaci, ga kyakkyawar shiga, amma ba zakka. Sunansu a Alƙur'ani mushrikina, wa wailun lil mushrikina. Kuma kalmar azaba ta tabbata gama mushrikai, kowane mushriki. Amma wannan bagire, allazina la yutuna zakata, su ne wanda ba sa bayar da zakka. To a duniya da sun ba da zakka ai za a gani. Ka san ba a ɓoye zakka. Kaga mai hali baya zakka, to kai maka ƙarya ce, sai ai shi ta ƙawa ne, yana dan baka ga ya fitar ba, ai shi baya so a san yana yi ne. Babu wannan zakka, dole a ganta ƙarara. Yanzu jama'a, ai mun zo sallar juma'a ne. In aka wacika asuba ba ka ganin mutum a masallaci, azahar ba ka ganin mutum a masallaci, la'asar ba ka ganin su a masallaci, magariba ba ka ganin su a masallaci, isha ba ka ganin su a masallaci, ran juma'a baya zuwa masallaci, baka gan shi ba. Aka zo ana kira, ina musulmi? Ya tashi zumbur ya ce ga su. Ya ce ai ba mu ba maganin ka sallah. Ya ce ai shi dan ka a gane ne. Ta yiwu? To haka idan kaga baya zakka ma, ya ce dan kar a gane ne, ba ta yiwu ba, baya yi ne. Yawa. To da haka ya samu matsala a zuci. Yawa an zuciya ta ɓaci, me ya saura? Ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Allah ya ce annabi ya isar da sako, sai cikin hadisi annabi, sai annabi yana cewa ala, ku saurara, inna fil jasadi mudghatan, tabbas fil jasadi, cikin jiki, mudghatan, akwai wata irin tsoka ta musamman mai ban mamaki. Ga ta tsoka ba kashi ba, ga ta tsoka ba gurin guntsi ba, ga ta tsoka ba jijiya ba, ga ta tsoka ba tantani a jikinta. Tsoka ce fa. Sai ce idza salahat, wannan tsokar ƙwaya guda in ta inganta ta kyautatu, salahar jasadu kulluhu, jikin gaba ɗaya ya gyaru. Wa idza fasadat, wancan tsoka idan fa ta ɓaci, fasadar jasadu kulluhu, jikin da wannan tsokar da ta ɓaci yake, shi ma jikin gaba ɗaya ya ɓaci. Kasan dole a tsaya a ji wannan wace irin tsoka ce. Sai da annabi ya sake kawo tambihi, ya ce ala, ku saurara, wahiyar qalbu, ita ce zuciya.
Allah ya kara ma lafiya.
Dan Allah, wanda za mu yi hulɗa da shi ko ta kasuwanci ko ta kaza ko ta kaza, mu lura da zuciyarsa, ɗanya ɗanya ce ko mai kyau, mai amana ne ko mara amana. Ana wani aikin banza na yaudara na ƙarya. Allah ka tsare mu da yaudara, Allah ka tsare mu da mayaudara. Wasu ka ga mutanen rukunin jama'an talakawa sun tashi ba aikin yi. Ba aikin yi, ka je ka koya. Ina karantarwa gwargwadon ɗan nawa abin da na sani.
Allah ya biya ka da aljanna.
Shekaran jiya da na zo, ɗalibai an taru, da na ce to da manya da ƙanana da sa'o'i na da komai, tunda Allah ya sa kun yarda in zo in biya karatu gwargwadon abin da na sani. Na ce wane me sana'a ka ta cin halal? Ya shiro shi kaza. Ya wuce sun ce wane mecece sana'ar ka ta cin halal? Idan na tambaye su duka da yara da manya, mazan, amma mata suna rukuninsu sai wata ran.
Allah ya kara ma lafiya.
To jama'a, wallahi cin haram masifa.
Wallahi Allah ya tsare mu daga cin haram. Kaiwa ne, kewanci, dabara ta subuce mu. Da menene? Kuna cin haram. Sunan kuna cikin barayin ƙasa.
Subhanallah.
Ko an buga ganga, an kira 'yan kufegere, an samo masu rawar gidigo, sun yi ihu a taro a gaban shugaban ƙasa. Idan ɓarayi ne, ina suka ga 'yanci?
Babu, babu.
Ƙasar da ta haɗa makwabtaka da ɓarayi, ina ta ga 'yanci?
Babu.
Idan wayan aka ce alkali wani, alkali wani shi ne mai sake ɓarayi, wakilin ɓarayi a gwamnati, wannan ƙasar ina ta ga 'yanci? Idan aka ce ministan gona shi ne sanadin rashin samun taki a gwamnatin kaza, ina aka ga minista? Daga wayannan guda biyun za ku iya fasarta sauran ko in ta yi.
Mun gane.
Allah ka sada mu da nagari. Allah ka fitar da miyagu. Muna kyautata wa shugaban ƙasa Janaral Muhammadu Buhari zato mai kyau. Wanda musulmi da wanda ba musulmi ba, Allah ya maka kyauta dukanmu. Sunanka a gurinmu mai gaskiya a cikin sojoji. Sunanka a gurinmu mai gaskiya a cikin shugabannin ƙasa. Sunanka a gurinmu mai gaskiya a cikin 'yan siyasar Najeriya. To, ni na san kwanan nan ya fita waje bisa ga bayanin 'yan jaridu. Haka ne? Sai inyamuran Najeriya marasa kyan, banda masu kyan. Sai Yarabawan Najeriya marasa kyan, banda masu kyan. Sai yaransu na cikin Hausawa da Fulani da bare-bari marasa kyan, banda masu kyan. Sai suka ce, a je a ci mutuncin shugaban Najeriya a Ingila, Amar Ele. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai wayancan irin mutane, Najeriya ta haifi, in ji turancin Ingila ga wanda suke sassarawa, ce bad eggs. Sun haifi bara gurbi. To yaushe za a kyankyashe bara gurbi a cikin ƙwai? Yaushe kaza za ta kyankyashe shi? A ce mutum yana ce ɗan Najeriya ne, ya fita a guje, ya je Ingila, ya je Amerika, ya ce bari ya je zagi shugaban ƙasarsu. Aka ce menene? Ya ce ba inyamuri ba ne. Me yasa za ka zage shi a waje? Ya ce ba ai ba, wato ba Bayarabe ba ne. Shin a Najeriya nan Azikiwe menene? Bai taɓa yin shugaban ƙasa a Najeriya ba? Wani Bafulatani ne ya zage shi a gida a cikin taro ko a ƙasar Ingila ko Amerika?
Babu.
Hausawan Najeriya ba su san Azikiwe Inyamuri ba ne?
Sun sani.
Fulanin Najeriya ba su san Azikiwe Inyamuri ba ne?
Sun sani.
Wa ya je ƙasar waje ce zai zagi Azikiwe?
Babu.
Olusegun Obasanjo Babarbare. Bayarabe ne? So biyu yana shugabancin ƙasa a Najeriya. An yi haka? Wani Bahaushe ne musulmi ko Bafulatani ko Babarbare, kai ko wani ma ɗan arewan ba da ba musulmi ba, ya je ya tari Obasanjo a ƙasar Turai ya zage shi?
Babu.
To lalatattun Yarabawa sun zagi shugaban ƙasa ko ba su zaga ba? Lalatattun Yamuran ƙasa sun je waje sun zagi shugaban ƙasa, aka ce laifin me? Suka ce musulmi ne Bahaushe. To kai Bayarabe, kai ma ba musulmin a cikin kama? Mu gani muke ma musulman sun fi kowane wanda ba musulman ba yawa a Yarabawa.
Kabilanci.
To yanzu shakkar su muke, a mu ba ma shakkar musulunci su, sai dai mun san Sun yi ragwantaka, don a cikinsu akwai musulmi. Musulmi kuwa zai yi aiki da abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. To da so samu ne, musulmin Yarabawa in suka ji Yarabawa na zagin musulmi, wallahi da sun tanka. Musulmin Inyamurai in suka ji ana zagin musulmin da ba Inyamurai ba, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Wallahi da sun tanka.
Kwarai da kwarai kuwa.
To amma ba sani ba ko suna shiri ne kafin su tanka. Kar kuma garin shirin su makara. Mene?
واعتصموا بالله هو مولاكم.
Allah ya nuna hanyar da za mu bi mu je tudun mun tsira. Al'ummar musulmi, wa tasimu, ku yi riko billahi da Allah. Duk abin da za mu yi ya zama ni Allah nake kallo a raina, kai ma haka, ke ma haka, mu ma haka, ku ma haka, su ma haka.
Na'am. Insha Allah.
Huwa maulakum, ya bayin Allah, ya al'ummar musulmi, huwa Allah shine maulakum, mataimakin ku. Allah ka taimake mu, taimake. Wa ni'mal maula, to ma dalla da mataimaki shine Allah. Wa ni'mal nasir, ma dalla da mataimaki wanda yake zai ba mu nasara shine Allah. To jama'a, mutumin na ja cake lokaci yayi, maganar da saura, amma bin ka'ida dole. To ina fata da shugaban ƙasa da ministoci na gwamnatin Najeriya na da da na yanzu, tsofaffin janar, tsofaffin 'yan siyasa, manyan maluma na addinin musulunci, fada-fada da fastoci, wanda jama'a kuna ganin darajar ku, a zauna a duba meye yanci ne a Najeriya. Yanci shine dan arewa kar ya je Lagos. Yanci shine dan arewa kar ya je Enugu. Yanci shine Inyamuri kar ya je Kano. Yanci shine Bayarabe kar ya je Sokoto. To ku manya, ku Allah ya ba mulki, ku tauna wannan, ku fito mana da sakamako. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi.
Allah ya ji magabata. Allah biya da aljanna.
Alhamdulillah, saurari wannan karatu mai tarin albarka daga nan headquarter Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na shugaban majalisar malamai na ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hamza Muhammad Sani, wato attachment leader na headquarter Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna.